Muna cikin suratul Haqqat, sura ta 69. Za mu tashi akan aya ta 19. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shine Sayyidi Aliyu dan Maulanmu Shehu Tahir Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Shehul Islam Shehu Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. Idan an je lahira, lokacin da ake raba takardu, kowa ba shi takardarsa, duk wanda Allah ya sa ya karbi takardarsa ta hannun dama, wato ya zama ɗan aljanna kenan. Wanda ya samu ya karbi takardarsa ta hannun dama, sai yana karsashi, yana nuna mutane, ha'umu iqra'u kitabiya, to Allah ku zo ku karanta takardana, ku karanta min takardana. Saboda jin daɗi an sallame shi kenan, an ba shi takardar shiga aljanna. Yana murna, yana so kowa ma ya murna. Iqra'u kitabi, ha'umu iqra'u kitabiya, ku karanta littafi na. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Ashe abun ba wahala, dama na zaci ko za a sha wahala ne, amma sai Allah ya yi mini yadda nake zato, cewa wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Allah ya ban takarda ta ta hannun dama na, an sallame ni, an gama da ni, na ƙetare.
فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
وهو في عيشة راضية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Wannan mutum wanda ya karbi takardarsa ta hannun dama, Allah ya ba mu takardunmu ta hannun dama. Fa yaqulu ha'umu iqra'u kitabiya, ina nishada, ina shi karanta littafi na ku gani. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Huwa, shi wannan mutum, fi ishatin radiya, ya riga ya shiga cikin wata irin rayuwa wanda Allah ya yarda da ita, shi ma za a ba shi abin da zai yarda da shi. Ko fi ishatin radiya fi jannatin aliya, a cikin wata aljanna madaukakiya, qutufuha daniya, abun ɗasa a cikin aljannan ‘ya'yan itace na marmari, daniya suna kusa. Idan dabino ne yana kusa da kai, in kai dogo ne yana nan da tsawonsa, in kai matsakaici ne ma gashi kusa da hannunka, in kana zaune ne ma kusa da hannunka, in kana kwance ne ma kusa da hannunka, duk abin da kake so gashi kusa da kai. Qutufuha daniya, kulu washrabu hani'an bima aslaftum. Sai a ce musu masu shiga aljanna ɗin nan, Allah sa da mu, kulu washrabu hani'an, ku ci ku sha mai daɗi, mai daɗin hadiya, bima aslaftum, saboda abin da kuka gabatar, fil ayyamil khaliya, cikin kwanakin duniya da suka wuce. Kun sha sallah, kun sha azumi, kun sha ayyukan ibada, yanzu kan ku ci ku sha ku huta.
Ma salamtu, saboda abin da kuka gabatar fil ayyamil khaliyati, a cikin kwanaki da suka wuce.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية.
Amma man utiya kitabahu bi shimalihi, amma duk wanda ya je lahira bai yi ibada ba, aka ba shi takardarsa ta hannun hagu, wato huda bayansa, takardar ta fito ta kirjinsa, a danƙa ta hannunsa, a murɗa wuyansa. Wannan kam in haka ta faru gare shi, wa ya ƙulu, sai ka ji ya ce ya laita ni na mota kitabiya, kai tona ina ma ba ba ni wannan littafin nawa ba, kai tona ina ma da ba ba ni wannan littafin nawa ba, wala madri ma hisabiya, karɓar littafi kenan ban san ba abin zai zama wajen hisabi ba. Ya laita kanat alqadiya, ina mutuwa ta zo wanda ta ɗauke daga duniya ta kawo lahira ɗin nan, ta zo mana ta kai ni wani wuri. Ya fi son mutuwa akan abin da zai faru gaba, don abin da zai faru gaban gani ya fi mutuwan zafi. Wala ma fi ma hisabiya, ya laita kanat alqadiya, ya laita kaitonta kanat alqadiya, mutuwa ta zama ta zo ta ɗauke shi.
ما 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 أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه.
Ina mai musulunta?
Muhajir.
Cifta yin kuma akwai ta daga hannu haka.
Ya daga.
Su biyu ne ko? Dukan mace da namiji ne? To mace da namiji ne?
Eh, sunan.
Ce la ilaha illallah. Ita ma ta faɗa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kuka wada a cikin larabcin nan, kun ce tun daga zuciyarku har bakinku kun yarda Allah shi kadai ne, shi ne ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi komi, ya yi kowa, shi ne Ubangijinmu da muke bauta masa shi kadai. Kun ce kun yarda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini na Islama ya isar mana. Kun ce kun yarda Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, Allah ba shi da ɗa. Shi Annabi Isa an kawo shi da wani abun mamaki ne, shi ne ya rikitar da waɗansu. Allah ya yi Annabi Adam ba shi da uwa, ba shi da uba, amma ba taɓa cewa shi ɗan Allah ne ba. Allah ya yi Hauwa ba da uwa, Allah ya yi Annabi Isa yana da uwa ba shi da uba, mu kuma ya yi mu da uwa da uba. To wanda yake da uban ma, ai ba uban ne yake halittar jinjiri a cikin matarsa ba, a'a, Allah ne yake halittar jinjirin. A fara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu khaliqun. Wai maniyin da kuke zubawa a mahaifan matanku, ku ne kuke komawa ku kera jinjirin, ko ni ne Allah? Kai ne mai kerawa. To ko wanda yake da uban ma, ai ba uban ne ya kera shi ba, uban maniyi kawai ya zuba, Allah kuma ya yi aikinsa. Yadda Allah ya kera jinjiri a cikin kowace mace mai aihuwa, to haka ya kera babban jinjirin nan Annabi Isa a cikin Maryam. Allah ba shi da ɗa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Kun yarda da abin da kuka faɗa duka? Ku ce alhamdulillah. Ku ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, kun zo musulmi. Kai namiji, mai sunanka? Kai namiji, mai sunanka da?
Ibrahim.
Ha?
Ibrahim.
Sunanka na da?
Boston.
Boston.
Western. Yanzu kuma Ibrahim ne ma na son Ibrahim. Ke kuma da me sunanki?
Cynthia.
Cizo.
Cynthia. Cynthia.
Cynthia. Cynthia. Yanzu ko wani suna kike so na musulmi?
Habiba.
Habiboy.
Habiba ko? A san malama Habiba. Yanzu za ku je gidajen ku, ku shiga bayan ɗaki ku yi wanka, kowannen ku yi wanka, ita shiga ta yi wanka, kai ma ka shiga naka ka yi wanka. Wannan irin wankan da za ku yi yau, idan namiji ya kwanta da matarsa sai ya irin wannan wanka, sannan ya yi alwala ya yi sallah. Idan mace ta yi irin wannan wanka, to sai ran da ta kwanta da mijinta ma sai ta irin wannan wanka, sannan ta yi alwala ta yi sallah. Haka kuma kowane wata jini na zuwa wajen mata, ana kiransa jinin haila. Wannan jinin in ya zo, mace ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, ba za ta kwanta da mijinta ba, sai jinin ya ɗauke. Randa jinin ya ɗauke sai a yi wanka, in an yi wanka sai a koma sallah, a koma azumi in lokacin azumi ne, a koma kwanta da miji. Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku dama ku yi haji, Allah ya ba ku lafiya ku yi haji, Allah ya ba ku dukiya ku fidda zakka. Kuma ba a cin alade a cikin musulunci. Muna roƙa muku Allah, Allah ya yalwata muku, Allah ya taimake ku. Barka da sallallahu alaihi wasallam.
ما أغنى عني ماليه.
Ha?
ما أغنى عني ماليه هلك.
Ma aghni anni maliya halaka anni sultaniya. Yayi wanda aka ba shi takarda ta hannun hagu kenan. Yana cewa ina ma da ba a ba ni wannan takarda ba yau, ina mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Ya laitaha kanat qadiya. Ma aghni anni maliya. Dukiyata da na yi ta a duniya ba ta amfani da komai ba. Dukiyar da na yi ta a duniya ba ta amfani da komai ba. Halaka anni sultaniya, mulki da hujja da na samu a duniya, na zan wani abu a duniya, gani na zo lahira bai amfani da komai ba. Saboda haka idan mutum ya samu dukiya a duniya, ya nemi lahira da duniyar, kar ya bari ta wuce a banza, a je lahira yana cewa ya halaka, dukiyarsa ba ta amfani shi ba. Ka fidda zakka, ka taimaki miskinai, ka taimaki fakirai in Allah ya yalwata ka. Haka kuma in ka samu mulki, ka yi adalci, ka tausaya wa miskinai, ka tausaya wa fakirai, ka yi adalci. Kar ka je lahira kana cewa halaka anni sultaniya, mulki na ya tafi a banza bai amfani ni ba. Kar ka yi nadama na rashin amfanin mulkinka na duniya, kar ka yi nadama da rashin amfanin kuɗinka da ka yi su a duniya.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. Daga nan fa sai Allah ya gaya mala'iku zabaniyawa masu aikin wuta, sai ce, "Khuzuhu, ku kama shi." Yana wannan kukan kenan, ce, "Kama shi, ku kama shi." Sai mala'iku dubbai sai su yi wajen su za su kama shi. Su sai su kama shi, Allah ce, "Fa ghulluhu, ku ɗaura wuyansa da hannayensa, ku ɗaure, ku haɗa hannayensa da wuyansa, ku ɗaure. Thumma al-jahima salluhu, sannan ku isar da shi cikin wutar jahannama, ku ƙona shi. Thumma al-jahima salluhu, thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Ga sasari nan wanda yake ya ƙuna ya jawur, tsawonsa 70 zira'an, wato ko da kamu 70, ko na mala'ika ne, ko na wani mai dogon hannu ne, Allahu a'lamu. Summa khuzuhu faghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Summa sannan ko fasluku, ku shigar da shi a cikin sasari, sasari wanda yake tsawonsa sabi 70, sai a A ɗaɗɗaure shi da wannan sasari ta ko'inansa, a ɗaɗɗaure shi, a ɗaɗɗaure shi da wannan sasari. Sun maljayi masallo sun mafi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku shi, ku shigar da shi.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين.
Innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Me ya jawo masa wannan duka, cewa a ɗaure shi hukumi, a ɗaure hannayensa da wuyansa, sannan a zo ɗaure shi da sasari, sannan a jefa shi a wuta? Me ya jawo masa wannan? Abin da ya jawo masa, innahu kana la yu'minu billahi, a rayuwarsa a duniya bai yi imani da Allah ba. Abin da ya jawo masa kenan. Innahu kana la yu'minu billahi wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Bai imani da Allah mai girma ba, kuma baya ciyar da miskinai, baya kwadaitar da mutane su ciyar da miskinai. Abu biyu aka ambata a nan, kuma su ake ambato a yawancin wurare ma. Da yan aljanna suka tambayi yan wuta, me ya shigar da ku wuta? Ko zabaniyawa, me ya shigar da ku wuta? Suka yi lam nakum minal musallin wa lam nakum minal miskin. Abin da yasa suka shiga wuta, don ba su yi sallah ba, ba su ciyar da miskinai ba. To ciyar da miskinai babban abu ne bayan imani. Wani sahabi yana gaya matarsa, ki ba da sadaka ba, tunda mun yi imani mun yanke rabin sasarin nan, ki ba da sadaka mun yanke sauran ma, sauran na da wala huɗu wala da miskini. Wa laysa lahu al-yawma.
فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين.
وليس له اليوم هاهنا حميم. وليس له اليوم يوم ليس له حميم هاهنا. Ba da wani masoyin da zai amfane shi a nan, ko ɗan uwa, ko aboki, ko abokin hulɗa, ko shugabansa, ko wani babban daga cikin manyansu. Babu wani guda ɗaya wanda zai taimake shi ya raba shi da wannan kukumi, da wannan ɗauri, da wannan ƙonawa. Ba wanda ya raba shi da shi. Laysa lahu al-yawma hahuna hamim wala da'amun illa min ghislin. Ko ba da abinci in an jefa shi a wuta ne, ba da abinci illa min ghislin, sai na ghislin, wato shine wato ruwan dauda na kafirai da jininsu da sirkamikin jininsu wanda yake gudana daga wuta, shi ake karɓa a ciyar da su, shi da ake karɓa a ciyar da shi ne min gislin.
لا يأكله إلا الخاطئون.
La yakuluhu illa al-khadi'un. Yin gislin ɗin nan ba mai cinsa sai wanda ya ƙi bin Allah da gangan ya kafirce, shine zai zama abincinsa a lahira a wuta.
فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم.
Fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim. Fala uqsimu, ina Allah yana ce ina rantsuwa, bima tubsiruna, da abin da ina rantsewa da abin da kuke gani, ina rantsewa da abin da ba ku gani. Abin da kuke gani, halittar Allah da sama da rana da wata da taurari da duwatsu da koguna, duk da abin da itatuwa, abin da kuke gani. Wanda ba ku gani kuma da mala'iku da shaidanu, abin da ba a gani, duk abin da ya shafi zatin Allah ba a ganinsa. La uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim. Shi alqur'anin nan wallahi qawlu rasulin karim, maganan a annabi ne mai daraja wanda Jibril ya sa masa Qur'ani a zuciyarsa. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Jibril ya saukar maka da Qur'anin nan A cikin zuciyarka kana faɗin Qur'anin da bakinka na larabci. Innahu laqawlu rasulin karim. A faɗa ne, isarwa ne na annabi mai daraja. Amma huwa bi qawli sha'ir.
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
Qalilan ma Wala bi qawli kahin.
ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Wala
تنزيل من رب العالمين.
Innahu laqawlu rasulin karim وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين. Wata rana sai na Umaru a lokacin da bai musulunta ba, domin an shekara 6 ana musulunci shi bai zama musulmi ba, yana cikin masu wahal da musulmi, yana cikin masu wahal da sabon manzon Allah. Wata ran yana yawo da daddare sai ya ji annabi yana sallah yana karatu, sai ya tsaya ce me yake faɗa, me yake faɗa ne, me yake faɗa ne? Sai ya ce innahu la qawlu rasulin karim amma huwa bi qawli, ko mawaki ne yake waƙa ne? Ma huwa bi qawli, sai annabi ya ce ma huwa bi qawli sha'ir. Ya na yi magana a hankali amma ya ji ko boka ne ne. Wala bi qawli kahin, karatu ya ce masa wala bi qawli kahin, ba maganan boka ba ne, ba maganan sihiri ba ne. Inna la rasulin ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minuna, imanin ku kaɗan ne, ku yi imani ba tunda ku yi imani da alqur'ani ba. Qalilan ma tadhakkaru. Shi wannan alqur'ani tanzilun min rabbil alamin. Allah sai ya jefa sai na Umaru masomin imani daga wannan lokaci kamun ya je ya shiga gidan Fatimatu bintul Khattabi da mijinta ya musulunta gaba ɗaya. Ma qalilan ma tu'minun wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Wannan littafi tanzilun saukarwa ne min rabbil alamin daga Allah Ubangiji. Wannan ayar ita ta jefa masa imani da farko.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين. Duk abin da annabi ya faɗa ya ce don maganarsa iri biyu ne. Ƙur'ani faɗansa yake da baki sa na larabci, amma sai ya gaya wa sahabbai wannan ƙur'ani ne. In kuma hadisul kursi ne, magana ne ya ɗauko daga Allah ba ƙur'ani ba, sai ya gaya wa sahabbai wannan hadisul kursi ne. Haka kuma in hadisi nasa na kansa ne, to shi ƙur'ani dai babu kamar sa a cikin duk abin da ake karantawa. Shi hadisul kursi kuma yana da daraja, amma bai kai ƙur'ani ba. Sauran sabon hadisi kuma wanda annabi yake yi, shi ma haka dai yana bin hadisul kursi din ne, domin duk abin da annabi ya faɗa daga Allah yake faɗansa, duk abin da ya faɗa daga Allah yake faɗansa. Amma wa bi qawli qalilan ma tu'minun wa la bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da annabi zai faɗi maganan da ba ce masa ya faɗa ba, ya faɗi magana tasa ta kansa ya ce Allah ne ya ce, to da za ga yadda za mu yi da shi. Da haka za mu bil yamini, da sai mu kama shi da ƙarfi, da da mu da ƙarfi. Sun da ƙanana min
ثم لقطعنا منه الوتين.
da kuma sai mu yanke igiyar wuyansa ta rayuwarsa. Wace igiya ce a cikin wuyan mutum da an yi tsinka ta mutum ya mutu.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Ma minkum min ahadin anhu hajizin. Dukkan ku gaba ɗaya da za ku taru ku ce a sake shi, ba za a sake shi ba, ba wanda yake da ikon shiga tsakaninsa da wannan irin kawo. Allah yana tsoratarwa ko masu yin magana su ce in ji Allah, alhali ko ba su da hujja, ba Qur'ani ba, ba hadisul kursi ba. Mutane su ji tsoron faɗin magana su in ji Allah. In fa kai wa Allah ƙarya, Allah zai kama ka mummunan kama. Kaji annabi ma da zai faɗa masa abin da bai faɗa ba yadda zai masa balle kai.
وإنه
Shi alqur'ani la wallahi tazkiratun, wa'azi ne, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, wani masu amfana da wa'azi. Wa innahu tazkiratun lil muttaqin.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Wa inna lana'lamu anna minkum mukazzibin. Mu dai mun san a cikin ku mutanen duniya akwai masu ƙaryata wannan alqur'ani, kawan kafiran Makka kenan na zamanin Annabi, tun ba su musulunta ba, amma Allah ya yi musu katari, wato sun musulunta dukkan su bayan fatu Makkata. Kuma ana gaya kowane kafiri ya musulunta, kar ya je lahira a kama shi mummunan kamun irin haka.
وإنه لحسرة على الكافرين.
Wa innahu la hasratun alal kafirin. Wa innahu, shi wannan alqur'ana, la hasratun, wallahi rukushi ne, wato nadama ne alal kafirin. Gashi a gabanka an ce ka yi imani da shi ba wahala, kaki, sai gaje lahira ka ga abin da za a yi wa waɗanda suka yi imani da shi na girmamawa da kuma halakarwa da azaba da za a yi wa waɗanda ba su yi imani da shi ba. Sai ka zo kuma kana nadama a lokacin nadama ba ta da amfani. Wa innahu, shi alquran, da hasratun, nadama ne alal kafirin, na wajen kafirai, in sun ga abin da Allah ya yi wa wanda suka yi imani da kuma abin da za a yi da wanda ba su yi imani ba. Wa innahu
وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Wa innahu la haqqul yaqin. Wa innahu, shi alqur'ani, la wallahi haqqul yaqin, shine gaskiya tsantsa, gaskiya tsantsa, wato al yaqin, abin da ba shakka ko kaɗan a ciki shine yaqin. Wato akwai ilmul yaqini a ƙasa, akwai ainul yaqini a sama da shi, akwai haqqul yaqini shine gaba gaba ɗaya. Ilmul yaqini kamar mutum ne yana zaune ko a gida ko a kowane inda aka kawo maganar wuta, to ya san halinta. Ilmul yaqini saninsa ya sanar da shi yadda wuta take. Amma in ya zo tana ci a gabansa, ga wasu abubuwa yana so ya ɗauka ya kasa ɗauka, to ya ga wuta ainul yaqini da idonsa kenan, ya ga aikin idonsa. Allah ya kiyaye, sai ta ritsa mutum a cikin wutar, ta ritsa mutum, ya rasa ta inda zai fita. Shi ya riga ya zama haƙƙul yaqini, shi kansa zai zama wuta yanzu nan, haƙƙul yaqini kenan. Ilimi haka yake, hawa uku ne: ilmul yaqini, ainul yaqini, haqqul yaqini. To shi alqur'ani shine ƙoƙuwar gaskiya. Wato idan abu biyu ne haka, da ƙarya da gaskiya suna haɗe sun yi daidai, to suna su shakka, ana shakkan wannan ne ko wannan ne, ƙaryar ne ko gaskiyar ne. To in aka rage ɗaya ya yi ƙasa, ɗaya kuma da tsawonsa, ya zama wanda ya yi ƙasa ɗin ana kiransa wahami. Wahamin nan ya hana wannan abu ya zama yaƙini. Shi ɗan ƙaramin sunansa zanno, shi ko wanda yake sama ana kiransa wahamu. To in an cire ƙaramin sai ya zama an bar guda ɗaya kenan tak, shine haƙ ainul yaqini ko haqqul yaqini ko ilmul yaqini.
فسبح باسم ربك.
Ya Rasulullah, waɗannan abubuwan mamaki na Allah da ya gaya maka, kai masa tasbihi bismi rabbikal azim, da sunansa mai girma, kai masa tasbihi da sunansa mai girma. Idan an ce fasabbi bihamdi rabbika, to an huta cewa fasabbi bismi rabbikal azim. An ce fasabbi bismi rabbikal azim, an huta cewa fasabbi bihamdi rabbika. Domin a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kissanta wa mutane darajojin annabawa da mu'jizozinsu, a nan ne yake cewa annabi da kansa yake karɓar alƙur'ani, wa innaka latulqal alqur'ana min ladun Hakim, saboda mu'jiza. Da aka je gaba sai aka bari annabawa wanda suke da mu'jizan jin maganganun dabbobi miloli da yawa, annabi ya ji tururuwa tana magana. Sai aka je aka samu Ɗauko gadon Bilkisu da Annabi Sulaiman ya ce a ɗauko masa, ayyukum ya ce ni biyar shi ha. Wani ya ce zan kawo maka gadon kamun ka tashi daga majalisa. Ya ce ina son wanda ya biya ka sauri. Sai aka ce Asibu Ibnu Burkaya, shi yana da ismul azam. To da wannan sunan ne ya ɗauko, ya ce ati ka mi ƙaula an yartar da ile ka tarro, ni zan kawo maka gadon kamun kifta ido na kawo maka shi. An ce shi yana da ismul azam ne shi ya sa haka. To shi da aka jera waɗannan duka aka komo za a yi maganan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka ce wa qulil hamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa. To dukkan Qur'ani babu wani ba inda ake cewa qulu alhamdulillahi ko qula alhamdulillahi, sai dai qul alhamdulillahi. Shine kada yake da wannan matsayi, shine mukamin sa, mukamin fasabbi bismi rabbikal azim din.
سورة المعارج مكية وهي 44 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس لهم دافع من الله ذي المعارج.
Suratul Ma'arij makkiyatun wa hiya 44 aya. Kuma suratul Ra'd mai madaniya kenan. Ayoyinta 44 ne, amma Annabi yana Makka aka saukar da ita. Ita suratul Ma'arij tana farawa da haka: Sa Bismillahir rahmanir rahim. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi lil kafirin laysa lahu dafi. Sa'ilun mai tambaya ya tambaya labarin azaba mai afkuwa akan kafirai wanda ba mai ije musu azaban nan lokacin da ya yi ta zo. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi lil kafirin laysa lahu dafi min Allah. Azaba tana zuwa wa kafiran ne min Allah, daga Allah, zil ma'ariji, ma'abucin matakalan mala'iku zuwa sama.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. تعرج الملائكة، ملائكة suna hawa, والروح da Jibril shugabansu suna hawa zuwa ga Allah, fi yawmin, a cikin wata rana, kana miqdaruhu, miqdarin wannan rana, 50,000 sana, shekara 50,000. In kana karatun Ƙur'ani za ka samu waɗansu wurare dole sai malamai ne za su fassara maka su. An ce inna iddata shuhuri inda Allah suna ashara shahran fi kitabillahi. Shekara wata 12 ne a filin duniya. In aka tashi aka yi sama za a je alamul malakuti, da an fita cikin alamun nasuti an soma shiga alamul malakuti, za a samu wani wurin da aka ajiye Ƙur'ani ya shekara 23 kamun ya riƙa zuwa duniya kaɗan kaɗan. To a nan aka ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Wannan dare na wannan guri shi na ke kiransa Lailatul Qadri, khairun min alf shahr, ya fi wata 1000, dare ɗaya mai awa 12, amma ya fi wata 1000. Wata 1000 ya fi shekara 80, amma dare ɗaya. Sannan a je gaba, in an fita an shiga alamul malakuti, sai a ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. In an je can kuma wuni ɗaya yana daidai da shekara 1000 a cikin shekarun da kuke lissafawa.
Kaga da farko wata 12 shekara. Da aka fita cikin alamun nasuti aka shiga alamun malakuti, aka samu inda dare ɗaya ina daidai da fiye da wata 1000. Na fita an shiga alamun malakutin sosai, sai ce wuni ɗaya yana daidai da shekara 1000. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. In an wuce an kai alamun jabaruti, daga alamun jabaruti, domin sai an nade sammai, an nade ƙasai ake yin tashin kiyama. A wurin tashin kiyaman ne aka ci wannan wurin kam a alam inda aka ɗebe sammai bakwai, aka ɗebe ƙasai bakwai, to wannan wurin kam kowane wuni yana daidai da shekara 50,000. Idan mutum zai karatu, zai fassara, to sai ya nemi malamai su gaya masa, su warware masa, kar ya shiga wani tarko na kafirai da suke cewa ƙur'ani yana warware junansa. Ba yana warware junansa ba ne, yana nuna matsayin ilimi ne, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Gidaru 50,000 sana, ranar tashin kiyama shekara 50,000 za a yi a filin tashin kiyama. Amma waɗanda Allah ya sauke musu za su ga abun bai fi sallan lokaci ɗaya ba, daɗewan bai fi sallan lokaci ɗaya ba, an yi an gama. Waɗansu kuma za su ga an daɗe amma bai kai shekara 50,000 ɗin ba. Waɗansu kuma da su za a so wunin, da su za a ƙare wunin, sai su ga ya kai shekara 50,000 ɗin. Saboda haka duk da ya gwargwadon ayyukan mutum da imaninsa haka zai tara a lahira.
فاصبر صبرا جميلا.
Fasbir sabran jamila, ya Rasulullahi, ka yi haƙuri, haƙuri mai kyau. A lokacin ba ba shi izinin yin yaƙi ba, shi yasa ake cewa fasbir, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Al'umma sa kuma na cewa fasbiru, har fasbiru. Sabran haƙuri jamilan mai kyau.
إنهم يرونه بعيدا.
Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Su kafirai suna zaton ranar lahiran nan wata rana ne mai nisa, ba su san tana kusa da su ba. Yadda suke ganin nesa take, mu za mu gaya musu tana kusa, ba su san tana kusa ba ne.
يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما.
Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Yawma takunu as-sama'u kal-muhl wa takunu al-jibalu kal-ihn. Wato ranar tashin kiyama rana ne mai ban tsoro, mai firgita. Yawma takunu as-sama'u kal-muhl, ita saman da in ka daga ido ka dube ta sai ka ganta kamar mai ne aka narka. A wani wuri kuwa sai za ka ganta kamar jan alhowa, ita saman ta zama jawur kamar alhowa. Sannan kuma duwatsu kal'ihni, an dandake su, an mai da su kamar atafa, wato kamar auduga da aka gurje ta, babu nauyi, ba ƙarfi.
ولا يسأل حميم حميما.
Wala yas'alu hamimun hamima. Nan masoyi ba zai tambayi labarin masoyinsa ba. Likulli imrin minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kowane mutum ya gamu damuwa tasa ta kansa, ba zai tambayi labarin wani masoyinsa ba.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب ربهم ببنيه، من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Wala yas'alu hamimun hamiman, saboda firgita kowa nafsi nafsi, masoyi ba zai tambayi labarin masoyinsa ba. Amma nan kar ka yi tsammanin ashe ba ceto kenan. A'a, akwai ceto.
Ai wata aya ta Zukhrufi ta faɗa mana, ta ce alakhillahu yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Masoyan juna ranar lahira ba sa son ganin junansu, don kada ka kai in ka ga wanda ka sani ka ce Allah kiyaye kada je ya zo zai ƙara na wajen Allah. Kowa yana jin tsoron ganin ɗan uwansa. Illal muttaqina, sai dai wanda suka taru suka yi zumunta suka yi soyayya saboda Allah. Su kan kowa yana so ya ga ɗan uwansa, ba don haɗuwa na da wane ba ai da na lalace ne, na gode wa Allah da ya haɗa ni da wane tun daga duniya, da ina tare da su wane da na lalace. To waɗanda suke ba su rayu kan ibadan Allah kan soyayyan Allah ba, su ne ba wanda zai tambayi wani masoyinsa. Amma su wanda suka rayu cikin ibadan Allah, a su kan masu tsoron Allah, to su kan babu wannan irin firgita da zai same su har su manci masoyansu.
يبصرونهم.
Yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi
من عذاب يوم
min azabi yawma idhin bi bani wa sahibati wa akhi wa wasilati allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Kalla ala yuzhamuna yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi. Yubassarunahum suna ganin junansu, amma kowa baya son ya ga wanda ya sani, saboda kar wanda ya sani ne ya kai shi ƙara wajen Allah. Yawaddu al-mujrimu, a ranar al-mujrimu kafiri yawaddu saboda ganin azaba a gabansa, law yaftadi min azabi yawma idhin bani, ya ce Allah wannan irin azaba da na gani a ɗebi dukkan ‘ya'yana a zuba su a wuta ne a bar ni. Bi banihi wa sahibati, hada duk da matana a sa su a wuta ni a bar ni. Shi mujrim haka kafiri yake cewa, shi dai a zuba ‘ya'yansa a wuta, a zuba matansa a wuta ko matansa a wuta, shi a tseratar da shi, abin da zai ce kenan. Wa sahibatihi wa bani wa akhihi, a
وأخيه. وسيلته.
ya ce matata ita ma a sa ta a wuta ni a tseratar da ni. Akhihi, yan uwansa su ma a sa su a wuta a tseratar da shi. Wa wasilatihi allati tuwi, da danginsa wanda suke kare shi a duniya, duk ya ce a sa su a wuta shi ya tseratar da shi. Wa wasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Sai ce Allah ba wai matana da ‘ya'yana da dangina ba, in ya so ka zuba dukkan mutanen duniyan nan a wuta ni ka kai ni aljanna, saboda ganin wahala da yi.
كلا إنها لظى نزاعة للشوى.
Kalla inna lazi nazzatu lishawa. Kalla ce ko kadan ko kusa wannan magana da ka faɗa ba za ta sabu ba. Ai an yi ka musulunta duniya don ka tsayatar da kanka da ‘ya'yanka azabar wutar. Ya yi da zina wani uwan fusa kuma ahlikum nara. Mun ce ka musulunta, ka kiyaye kanka shiga wuta, ka koya wa ‘ya'yanka addini, ka kiyaye su shiga wuta, ka koya wa matanka addini, ka kiyaye su shiga wuta. Duk baka yi ba, sai yanzu ne za ka ce a ɗauke su duka a sa su a wuta, kai har ma mutanen duniya a sa su a wuta inda za ka tsira, wannan ai ba zai yiwu ba. Innaha, abin da yake gabanka da za wuta ga ta nan, ita ce kawai gabanka. Nazza'atul lishawa, wata wuta ce mai tsananin zafi, mai kwaye fatan kai, a kwaye fatan kai, bar idanu ba fata, haƙora fili ba fata, saboda ta kwaye fatan ita wutar.
تدعو من أدبر وتولى.
Sai ga wutan tana kira ta Umar bara wata walle, wanda aka ce ya zo ya shiga addini ya ƙi, ya juya baya, ranar ita za ta ta kiransa zo gani, zo gani, zo gani. Ita wutar ce za ta yi ta neman sa, ba ya juya wa musulunci ba, ya ƙi ya gudu ba, to ga wuta tana gudu tana neman sa, sai kuma za ta kama shi.
فجمع فأوعى.
Jama'a fa'au'a manadbara wata walla, ya ba da baya ya juya ya ƙi karɓan addini. Fa jama'a fa'au'a, shi dai nasa ya tara dukiya ya zuba a cikin jakunkuna, Abin da yake so kenan. Ko ya ga Umaru na Aisha in ta sa kuɗi a jaka ba ta ɗaurewa. Umaru na Aisha in ta sa kuɗi a jakarta ba ta ɗaurewa, ta kar zama daga cikin mace ba wa a ya tara ya ɗaure.
إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا.
Innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazua wa idza massahu alkhairu manu'a. Innal insana, shi dan adam, khuliqa an halicce shi ne a innal insana Khuliqa halu'an, wato halu'an mai hana alheri, mai tsoron kuma sharri, baya son sharri ya same shi kuma baya so ya bai wani alheri.
Khuliqa halu'a.
Khuliqa halu'an, an tambayi a cikin sahabbai, an tambayi wani ne fassarar halu'an, sai ce aka fassarar sanan ya biyo baya, idza masa sharru jazu'an wa idza masa alkhairu manu'an. Mutum ne idan wani abu ciwo kaɗan ya sami sai ya taraki, ya taraki, ya ta ihu. Idza masa alkhairu, in ko an haɗa shi da alheri, manu'an sai ya hana, ya hana mutane, ya ɓoye, ya tara, ya ɓoye, ya kulle, ya hana mutane. Shine halu'an ɗin.
إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون.
Illal musallin, amma ba wannan duka halaye cewa wuta za ta sa mutum a gaba tana neman sa, tana kiransa ɗin nan, da kuma zai shiga wuta ta kwaye masa fatan kansa, a'a, da kuma cewa shi halu'an ne, idza masa alkhairu manu, idza masa alkhairu manu'an, idza masa sharru jazu'an, idza masa alkhairu manu'an. Wannan ba halayen musulmi mai kula da sallah ba ne. Illar musalli, banda masu sallah, su ba sa cikin wannan, ba sa cikin wannan halayen, kuma ba za su gabu da wannan wancan irin hali na wuta ba. Allazina hum ala salatin da'imun, almusallina, masu sallah wanda suka dawwama akan sallar su ba ta tsere musu kullum, ba sa yin sallah suna yin fashi, kullum suna sallah ba sa fasawa.
والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم.
Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, mutanen da bayan suna kulawa da sallah ba ta tsere musu, dukiyarsu kuma haqqun ma'lumun, abin da aka sani na zakka, suna kidayawa, suna fitarwa, suna bayarwa inda Allah ce a bayar. Haqqun ma'lum lissa'ili wal mahrumi, suna bayar da kuɗin nan ga wanda ya zo bara da wanda ma ya zauna a gida ana kai masa, banda su a cikin wannan. Lissa'ili wal mahrum, lissa'ili wal mahrum, ayoyin da ba su da 'ya'ya guda takwas ne alƙur'ani, amma a cikin rubutu banda rubutun Hafsu, sun fara daga an da aulin rahmani walada har zuwa lissa'ili wal mahrum, har zuwa wasu sama'i wa tariq ma adraka ma tariq, har zuwa Allahu samad, har zuwa walidun ma walad. Su takwas ne ba su da ɗigo. Salamun qawlan da salamu ala Musa wa Harun.
والذين يصدقون بيوم الدين.
Wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, duk da waɗannan halaye, gaskata ranar tashin kiyama yana zuciyarsu, sun gaskata ranar tashin kiyama, la raiba fi, ba shakka.
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Waɗannan mutane su ne mushfiquna min azabi rabbihim, suna aikata ayyukan kirki, sallah da zakka da sadaka da taimako, amma duk da haka suna cikin jin tsoron azaban ubangijinsu, ba sa yin amnu. Domin mutum ya kamata ya zama yana jin tsoro kuma yana ƙauna. Kana ƙaunan Allah zai yafe maka zunubanka, zai sa ka aljanna saboda halinsa ne. Domin shi ya ɗauko ka daga babu ya kawo ka duniya, ya yi ta baka iska kana sha, ya yi ta baka ruwa kana sha, ya yi ta baka nono kana sha, yana baka abinci, yana baka rayuwa duka a kyauta, Sai daga kai shekara 16 ko 17 sai ka riƙa gaishe shi, wato ka riƙa sallah. Amma wancan duka firi ya yi maka so. To kana ka dubi wannan ƙa'ida ta karamcin Allah, sai ka yi ƙaunan zai gafarta maka ya shigar da kai aljanna, halinsa ne. Kuma kar ka sake halinka mai munin nan, sai kuma ka ji tsoron halinka mai munin nan wanda zai kai ka wuta. Kana da mummunan hali na rashin gode wa Allah, rashin taimakon bayan Allah, da kasala akan waɗansu abubuwa. Saboda haka mutum ya zama kullum akwai khawfu, akwai rajawu. Akwai tsoro kada Allah ya kama ka da wasu ayyukanka. Akwai raja'u, kana kaunan Allah ya yi maka irin halin nasa da ya saba na Rahmanur Rahim.
إن عذاب ربهم غير مأمون.
Inna azaba rabbihim ghairu mamun. Gaskiya ne kam, azabar Allah ubangijin su ba amin amincewa ba ne. Da wala ya wala ya makar la ila al-qawmil khasirun. Ba amincewa azaban Allah, ba za a amincewa azaban Allah ba. Komai ibadar mutum, komai tsoron Allah mutum, kar ya kwantar da hankali sai ai shi Allah ya ce duk wanda ya kaza dan aljanna ne na yi, duk wanda ya kaza dan aljanna na yi, duk wanda yake kaza dan aljanna ne na yi. Kuma ya ce masu yin kaza su ne ɗan wuta, ban yi ba. Masu yin kaza su ne ɗan wuta, ba da yi. Masu to zama da haka ni da gani na, tunda magana Allah gaskiya ne, ni dai dan aljanna ne. To in ka ajiye wannan a zuciyarka, to za ka zama ɗan wuta, domin ka amince wa azaban Allah. Na azabar rabbi ghairu ma'mun. Azabar Ubangiji ba mun amincewa ba.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sai tambaya ta kula. Wani bawan Allah ya rubuto, ya ce Allah ya kara mu shehi lafiya, Allah ya san kwana, Allah ya kara kusanci da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mutane ne suka doki Qur'ani suka je makabarta a wurin kabarin wani bawan Allah, suka zagaya suka karanta Qur'ani domin neman masa gafara wurin Ubangiji da kuma wanda suke kwance a wurin. Suna tambaya cewa haka ne yayi?
Wato mutane ne suka ɗauki ƙur'ani suka je makabarta?
Na.
Suna zagawa suna karanta ƙur'ani?
Suka je kabarin wani bawan Allah suka zauna suka karanta Qur'ani, suna neman masa gafara da kuma sauran waɗanda suke kwance a makabartan.
To, to. Ya duk abin da dai annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, wanda ai alƙur'ani kam shine abin neman dukkan alheri, shine abin da za a guje dukkan sharri. Amma ai addu'a za a yi wa marigayi da la ilaha illallah, karanta salatin annabi, ya karanta la ilaha illallah da yawa a fanshe shi. La ilaha illallah ana karanta 70,000 wa mamaci, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. In kuma ka biya ta inda ake binne mutane, in karanta musu kulfa 11 ka je duk ka ba su, Allah ya musu gafara, sai Allah ya ba su lada. Amma ba wai ka tafi da Qur'ani a makabarta ba, ka zauna a wani wurin wani kabarin wani mutum ba.
Sai tambaya ta kan Allah. To aka makalla, lokaci ya cika.
Ha?
Ya ce lokaci ya kai.
To ma da
Akwai babuyan Allah ta kawo Qur'ani sadaka guda biyu da ₦1,000, tana so a yi mata addu'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
آمين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
فاتحة صلاة الفاتح.
اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستمقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Allah ya mana gafara.
آمين.
Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu, iyayenmu da malamanmu da malamanmu da mata, saka shi wani mu da alheri.
آمين.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu.
آمين.
Allah ya dukkan alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu dukkan sharrin duniya da lahira. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam.
آمين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya.
الفاتح.
Allah.
Assalamu alaikum. Muna cikin suratul Ma'arij, sura ta 70. Za mu tashi akan aya ta 29. Wanda zai karanta mana ayan Qur'ani shine Sayyidi Aliyu.
Dan Maulanmu Shehu Tahir Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Shehu Islam a Shehu Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
أعوذ بالله من
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين ومن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون. Allah yana sifanta bayansa mummunai na gargari wanda Allah zai kiyaye su shiga wuta, wuta ta kwaye muku fatar, ta kwaye musu fatar kansu da fatar fiskansu. Mutanen da idan sun samu alheri sai su ɗaure su ɓoye, in wahala ta same su yi ta yin raki. Waɗanda ba su ba su aka lissafo wannan, aka ce su ne masu dawwama akan sallarsu, masu kiyaye farjinsu, ba sa amfani da farjinsu illa ala azwajihim, sai akan matan da suka aura, aw ma malakat aymanuhum, ko kuyangin da suka mallaka. Matansu ne ko kuyanginsu, fa innahum ghayru malumin, ba a zargin su akan abin da suke yi da matansu ko abin da suke da kuyangin. Wa man tabi wara zalika, amma duk wanda ya nemi wata hanya ta shawa ba matarsa ba, ba kuyangarsa ba, to ulaika waɗannan mutane su ne al'aduna, masu ƙetare iyaka.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Wato Ubangiji ya taƙaita mutane akan sha'awarsu matan da ka aura ko kuyangar da ka mallaka. Wannan ku ba ya maka iyaka ba, ko ta fi ka shekaru, ko ka fi ta shekaru, ko dangin ku ɗaya ne, ko dangin ku daban ne, duk yadda aka yi da an yafe maka in dai matarka ce ba za a zarge ka ba, haka kuyangarka. Amma duk wanda ya nemi wata hanya ta biyan bukatan sha'awa ba matarsa ba, ba kuyangarsa ba, to wannan ya ƙetare iyaka. Wata rana muna magana da wani Balarabe a Lagos wanda suke tahowa wa'azi wa'azi ɗin nan. Muna magana da shi ta kai ga cewa wai ya ce idan mutum da matarsa ya bai wa wani abokinsa ya yi amfani da ita, ta halatta gare shi abokin. Ya ce domin matar lokacin da baka aure ta ba, ai waliyanta ne ba su baka ita ba, amma daga waliyan sun baka ita ta halatta gare ka. Wasu da dawo hannunka kai kuma yanzu duk wanda ka baiwa ta halatta gare shi. Gashi kuma Ya jawo wani hadisi mai rikici irin wannan, sai na ce masa ka yi istighfari, wannan karatun ba musulmi ne ya karantar da kai ba. Mu waɗanda musulmi suka karantar da mu, akwai wata aya a cikin Suratul Mu'minin, akwai wata aya a cikin Suratul Ma'arij, wannan ba za su bari mu yi haka ba. Allah ya ce mutum daga matarsa sai ku yangarsa, duk wanda ya nemi wata hanya ta uku to ya ƙetare iyaka. Lokacin da ka baiwa matarka abokinka yana amfani da ita nan, matarsa ce ko kuyangarsa ce ko mawara a zalika ne, lokacin ba matarsa ba ce ne kuma ba kuyangarsa ba. To Allah ya ce duk abin da ba wannan ba to ƙetare iyaka ne. Baka da iko ka ɗauki ‘yarka ka ba wani ya amfani da ita ba aure ba, don dai kawai ‘yarka ce. Baka da iko ka ba matarka wani ya amfani da ita don dai matarka ce, domin sai ya zama mawara a zalika ɗin, ita ba matarsa ba, ita ba kuyangarsa ba. Saboda haka mutane su daina wasa da wannan harka ta tsakanin maza da mata, abu ne mai munin gaske wanda kullum in za a faɗi shirku sai an kawo zina kusa da shirku. Ulaika humul adun.
الذين لأمانات.
Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Wallazina su waɗannan mutanen ne ra'una masu kiyayewa ne li amanatin ga amanoninsu wa ahdihim da alƙawuransu, ba sa warware alƙawari na tsakaninsu da Allah, ba sa warware alƙawari na tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba sa warware alƙawari da ke tsakaninsu da junansu. Kuma amanonin magana suna kiyayewa, amanonin kuɗi, amanonin duk abin da ake ce masa amana dai suna kiyayewa. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha.
وال والذين هم بشهادتهم قائمون.
Bismillah. Wallazina hum bi shahadatihim qa'imun. Su yana daga cikin sifofin su dai, su qa'imuna suna tsaye daidai bi shahadatihim da shaidu. In aka kira su shaidan abin da suka sani za su faɗa daidai, ba za su karkace su goyi bayan wani mai mara gaskiya ba, domin mai yin haka, wato wala taktumu shahada kuma yaktuma fa innahu asimun qalbuhu. Kar ku yadda ku ɓoye shaida, duk wanda ya ɓoye shaida to shi mai sabo ne a cikin zuciyarsa, shi mai sabon Allah ne. To su ba sa yin haka, ba sa ɓoye shaida, suna kan shaidansu daidai, ba za su karkata ba. Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima. Shaida ko akan ka kai ne ba gaskiya, ka fito fili ka faɗa. Ko ɗanka ne ba shi da gaskiya, ka fito fili ka faɗa. Ko ubanka ko uwarka ko kowane mutum da na danginka na kusa da kai, ka fito fili ka faɗa. Kar ka ji tsoron kowa, ka ji tsoron Allah shi kaɗai. Haka kuma don mutum yana da kuɗi, kar ka ɓoye masa shaidarsa don yana da kuɗi. Haka kuma don mutum ba shi da komai, kar ka ɓoye shaidarsa, ka yi tsammani yanzu ka ba da shaidan wani abu zai same shi, yanzu ma ga yadda yake, balle in kai wannan. Ka ji tsoron Allah ne, Allah shi ne abin tsoro a cikin kowace harka.
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Allazina hum ala salatihim yuhafizun. Su waɗannan mutane yadda aka so sifanta su da wallazina hum ala salatihim da'imun, to an ƙarasa sifofin su ala salatihim yuhafizuna. Na farko yana nuna cewa sun masu dawwama ne akan sallah, sallah ba ta ƙetare su, ba za su bar wata sallah ta wuce sai sun biya ba. Sun dawwama akan sallah su, kowace sallah suna yin ta daidai akan lokacinta. Yanzu kuma ce wani ala salatin hafizun, masu kiyayewa a sallar su, kiyaye lokaci, kiyaye alwala, kiyaye tsarki, kiyaye wurin sallah din suna kiyayewa. Ulaika.
أولئك في جنات مكرمون.
Fi jannatin, sun zama ɗan aljanna, su mukramuna ne, abun girmamawa ne, fi jannatin, a cikin aljanna.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين.
وما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. وما للذين كفروا قبلك مهطعين. Me ya samu waɗannan kafirai masu zama gungu-gungu suna kallon ka, muhɗi'ina, suna sauri na zuwa wajenka, alhali kuwa zuciyarsu ba ta da kyau. An yamini wa an shimali izin, suna zuwa ta dama, suna zuwa ta hagu.
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Ayatma'u kullu imri'in minhum an yudkhala jannata na'im. Wai suna zaton ne kowane ɗayan su kafiran yatma'u yana ƙaunan an yudkhala, za a shigar da shi jannata na'im, aljannan ni'ima, alhali ko yana kafiri. Su suna cewa wai inda abin da Annabi Muhammad ya faɗa gaskiya ne, za a yi tashin kiyama. Ko an yi tashin kiyama a duniya su masu arziki ne, ko sun je lahira su masu arziki ne, za a shigar da su manya-manyan aljanna fiye da aljannan miskinai.
كلا.
Kalla.
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun. Kalla, ko kadan, haka ba haka ba ne. Ba zai yi wa wanda ya yi imani da Allah, ya yi sallah, ya bi Annabi Muhammad, ya gaskata shi, ya so shi, a daidaita shi da wanda yake kafiri, bai yarda da Allah, bai yarda da Annabi, bai yarda da addini ba, balle a daidaita su, balle shi kafiri ya fi musulmin gida a lahira, ko kusa ba zai yi ba. Inna ai mu khalaqnahum mimma ya'lamun. Allah yana magana da nunul azamati, mu ne muka halicce su mimma ya'lamu, da abin da suka sani. Ruwan maniyi mu mai da shi gudan jini, gudan jini mu mai da shi nama, nama ya zama ƙashi, mu labta wani nama akan ƙashin, sannan mu hura rai, sannan mu shirya fitowarsa, ya fito duniya yana rarrafe, yana ja da gindi, har ya soma takawa, har ya soma tafiya, har ya soma ɗaukan kaya, har a ce masa ɗan yaro, a ce masa ɗan saurayi, a ce masa saurayi, a ce masa dattijo, don har lokacin mutuwarsa. Mu ne muka yi haka, muka yi masa haka. Bai yi imani ba, shi ne za mu sa shi aljanna?
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Wala uqsimu bi rabbil mashariq wal magharib. Ubangiji ya ce na rantse da zati na wanda nake ni ne ubangijin masharik wal magharib, mahudan rana ta gabar. Kowace rana, rana tana fitowa daga wani mahuda ne daban har shekara ta ƙare. Haka kuma tana faɗawa wurin faɗawa daban har shekara ta ƙare. Ba inda ta fita jiya nan za ta fita yau ba, a za ta ƙara gaba saboda wuraren fitowarta da wuraren faɗuwarta. A nan Ubangiji ya yi jam'in masharik da magharib, wuraren fitowar rana da wuraren faɗuwar rana. A cikin Suratul Rahmani kuma ya ce shi ne ubangijin mahudan rana guda biyu, mafaɗan rana guda biyu, rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini. A wani wuri kuma rabbul mashriqi wal maghribi, Suratul Muzammil kenan, lura da gabar da yamma. Sai bayan wannan rantsuwa, jawabin wannan rantsuwa, inna mu la qadiruna, muna da iko, ala an nubaddila khairan minhum.
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
Muna da iko mu canja waɗansu, mu kawo waɗansu, waɗannan kuma za su tsere mana ba.
Allah yana da ikon in ya sha yusirkum ayyuhan nasu wa yati bi akhari wa kana Allahu ala zalika qadira. Allah yana da ikon ya tafiyar da mutane, ya kawo waɗansu sababbi su zo wanda ba za su saɓi Allah ba. Allah yana da ikon yin haka, sai dai in bai yi ba. Inna la qadirun ala nubaddila khairan minhum, wanda suka fi su kirki, fa ma nahnu masbuqina, mu ba za a tsere mana ba, duk inda mutum ya je yana hannun mu, in ji Allah.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
وذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يوم الذي يوعدون. وذرهم ƙyale su ya Rasulullahi, يخوضوا su ta kutsawa cikin maganan banza, wa yal'abu su ta damuwa da wasanni, hatta yulaqu har su riski yawmahum alladhi yu'adun, ranan nan da aka alƙawarta musu wanda suke gaggawan zuwanta, suna ce mati hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Suna cikin wannan har ranar ta zo ta riske su, yawmahum alladhi yu'adun.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. Wace rana ce wannan rana? Yawma yakhrujuna min al-ajdasi, ranar da za su firfito daga kaburbura, sira'an a cikin gaggawa, ka annahum ila nasbin yufidun, kamar an kafa musu tuta ne aka ce rige-rige zuwa ga wannan tuta. Haka za a gansu ka annahum jaradun muntashir. Wani wuri ana ce kamar dukkan dawa, kamar fara, muntashir, ranar lahirar kenan.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. Za su fito a gurguje kuma an kafa musu tuta aka ce a yi rige-rige. Khashiyatan absaru, saboda ganin kaskancin da ke gabansu, idon suna cikin tsoro, tarhaqum zilla, sun san wulakanci yana gabansu zai same su. Zalika al-yawmul ladhi kanu yu'adu. To wannan faranar ita ce dama aka yi musu alƙawari da suke gaggawa zuwanta, suna ce mati hadal wa'du in kuntum sadiqin. To ga ranar ta zo, sannan ga ta kuru-kuru sun ganta. Zalika al-yawmul ladhi kanu yu'adu. Wannan ita ce ranar da aka musu alƙawari tashin kiyama da suke ƙaryatawa.
سورة نوح عليه السلام مكية وهي 30 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Suratu Nuhin alayhi salam makiyatun wa aya 30 aya. Wannan sura ce wadda tun farkonta har ƙarshenta kisa annabi Nuhu ake yi, sai dai inda aka yi wa'azi. Tana da aya 30. Annabi yana Makka aka saukar da ita. Tana farawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatihim azabun alim. Allah yana cewa inna mu ne arsalna Nuha, muka aiki annabi Nuhu, ila qaumihi, zuwa mutanensa. Muka ce masa an anzir qaumaka, kai wa mutanenka gargaɗi, ka tsoratar da su ikon Allah in sun sami Allah ba su yarda da maganar ka ba, ka tsoratar da su, kai musu gargaɗi. Min qabli an yatihim azabun alim, tun gabanin azaba mai raɗaɗi ba ta same su ba. Allah ya aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, ya yi wa'azi, fa labisa fihim alfu sanatin illa 50 ama, shekara 1050 ya yi ta yana wa'azi a cikinsu, amma bai samu komai ba sai tirif ɗaya kawai na jirgin ruwa wanda ya samu kenan. Ana zai ga maka min qabli ya tuma azabu alim.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين. قال Inni lakum nadhirun mubin. Ni dai nan na zo ne daga Allah, ina musu gargaɗi, ina muku bayani abin da zai same ku in ba ku yarda da maganan Allah ba.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
An ubudullah wattaquhu wa adi'un. Gargaɗin da nake muku da umarnin da nake baku, wato an ubudullah, ku bauta wa Allah ubangijin ku shi kadai, kar ku bauta wa dodanni. Wattaquhu, ku ji tsoron Allah shi kadai, wa adi'uni, ku bi magana ta, duk abin da na faɗa muku na faɗa ne daga Allah, ku ji magana ta ku bi.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. Ku yi tsoron Allah, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yu'akhkhirkum ila ajalin musamma, zai tsawaita rayuwarku har zuwa lokacin mutuwarku. Yu'akhkhirkum ila ajalin musamma. Inna ajalallahi, ajalin da Allah ya buga wa kowane mutum, ga shekara kaza zai yi, wata kaza zai yi, kwana zai yi, minti kaza, numfashi kaza, in sun kare shikenan sai ya mutu. Inna ajalallahi la yu'akhkharu. Wato li kulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kowane mutum an rubuta masa lokacin mutuwarsa, in lokacin ya yi ba za a rage masa ba, ba za a ƙara masa ba, sai ya mutu. Inna ajalallahi la yu'akhkharu, ba za a jinkirta lokaci ba in lokaci ya yi. Law kuntum ta'lamun, da kun sani.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Sai ya kai kuka wajen ubangijinsa, ya ce ya Allah ubangijina, yadda ka umarce ni in yi wa mutane na wa'azi, na bi su dare da rana, na yi musu wa'azi da daddare, na yi musu wa'azi da rana, wani mai zidhum du'a illa firara. Amma kiran da nake musu su rabu da tsoro su bauta wa Allah, ba ya ƙara musu kuma sai gujewa gaskiya.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
قال يا قوم وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
إني كلما دعوت.
Ya ubangijina, ko yaushe na kira su zuwa gare ka akan cewa su tuba, Allah zai gafarta musu zunubansu. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara wa lam yazidhum du'a'i illa firara. Inni kullama da'awtu litaghfira lahum, don kai musu gafara, ja'alu asabi'ahum, sai suka sanya yatsun su fi azanin, a cikin kunnen su, wai don kar su ji magana ta. Wasu taka shau siyabun, sai su lulluɓu ma da tufafin su don kar su gani ma balle su ji magana ta. Wasu taka shau siyabun wa sarru, suka ci gaba da kafirci, wasu takbaru, suka ta girman kai, istikbaran, girman kai.
ثم إني دعوتهم جهارا.
ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم أسررت لهم إسرارا. ثم إني دعوتهم جهارا. Sannan ya Allah Ubangijina, na same su cikin jama'a, na yi musu wa'azi a cikin jama'a, na je kowa gidansa ɓoye na yi masa wa'azi, na yi musu wa'azi a bayyane cikin jama'a, na yi musu wa'azi a ɓoye su kadai. Kuma ni da jihara. Sun inni a'lantu lahum.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Na yi musu wa'azi a bayyane, na yi musu wa'azi a ɓoye ɓoyewa.
فقلت استغفروا
Kana haka yake gafaran, mai yawan karɓan tuba ne, mai yawan gafara ne.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. In kun tuba wa Allah, Allah zai gafarta muku zunubinku. Yursilis sama alaikum midrara, kuma zai sako muku ruwan sama ya ta zuba har ya ishi gonakin ku, ishi dabbobin ku, ishe ku.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ubangiji ya zai muku gafara zunubinku kuma zai sako muku ruwan sama har ya isa. Wa yumdidukum bi amwalin, zai ƙare ku da dukiya, ya ba ku dukiya, wa banina, zai ba ku 'ya'ya, wa yaj'al lakum jannatin, zai gyara gonakinku, wa yaj'al lakum anhara, kuma zai sa muku ruwa a magudanai, magudanan ku za su cika da ruwa, tankin ku zai cika da ruwa. Wata rana Sayyidina Hassan yana wa'azi, wani ya zo masa ya ce damuwarsa zunubi, zunubi ya dame shi, ya ce ka je ka yi ta istighfari. Bayan ya tafi sai wani ya zo ya ce ni ko damuwa ta na yi fatauci, na yi fatauci har kaina ya kore, har yanzu ban samu komai ba. Ya ce ka je ka yi ta istighfari. Bayan ya tafi sai wani kuma ya zo ya ce na aure budurwa, na aure mai goyo don neman aihuwa, har yanzu ban samu aihuwa ba. Ya ce ka je ka yi ta istighfari. Wani kuma ya zo ya ce mu ga wanda yake damun mu, gonakinmu suna ɓaci. Ya ce ku je ku yi ta istighfari. Wani kuma sai ya zo ya ce da a ruwan magudanar ruwa muke sha, amma magudanar ruwan ya kafe, ba ruwa yanzu. Ya ce ku je ku yi ta istighfari. To shi kaɗan bayan can an yi wa sai almajirinsa ya tambayi, ya ce mai gida, mutane sun zo da ciwon su daban-daban, ka ba su magani ɗaya, ko aka ce istighfari, ina ka samu wannan? Ce Alƙur'ani. Alƙur'ani yana cewa wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mai zunubi dai ya samu gafara. Wa yumdidukum bi amwalin, mai neman kuɗi kuma ya samu kuɗi. Wa banina, mai neman 'ya'ya ya samu 'ya'ya. Yumdidukum bi amwalin wa yaj'al lakum jannatin, masu neman gonakin su su gyaru sun samu gyaruwar gonakin su. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, masu neman ruwa a magudana sun samu ruwa in sun yi istighfari. Saboda haka istighfari maganin dukkan damuwa ne, da shi da tsoron Allah in an haɗa su, to insha Allah Allah zai yaye mutum kowace irin damuwa. Duk abin da ake nema wajen Allah, ka ji tsoron Allah za ka same shi. Duk abin da ya dame ka, ka ji tsoron Allah za ka rabu da shi. Duk komai kake nema wajen Allah, ka yawanta istighfari, Allah zai baka abin da kake nema. Saboda haka ne waliyai suka sa istighfari a cikin ɗariƙunsu, abin da za ka fara yi istighfari don ka wanke zunubinka, ka wanke yanayinka kamun ka shiga fadan Allah neman wani abu. Da ka yi istighfari to ka yi wanka, ka yi wanki kenan, ka dace da shiga fadan Allah na neman wani abu. Daga nan sai su baka salatin annabi, domin annabi shine kofan Allah. Duk abin da ke na wajen Allah sai ka haɗa da annabi. Da ka yi salati annabi ka koma wajen annabi, to abin da kake neman zai samu. Da ka yi salati annabi, kana tare da annabi, kana salati, kana tare da annabi, sai ka ji an ɗauke ka an kai ka fadan Allah, kana faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bukata ta biya kenan, ka yi wasuli wajen Allah. Mutane kansu take, mutane kar su bar rayuwarsu ta tafi a banza, ba istighfari, ba salatin annabi, ba la ilaha illallah.
To Allah, mutane kar su yi haka, kar ku yi asarar wani abu mai tsada, numfashi ɗin nan. Wata ran zai ƙare, ka nemi a ƙara maka numfashi ɗaya, a ce ba za a ƙara ba. In kana da rai, ka yawanta ibada, ka yawanta astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ko kana zaune, ko kana tsaye, ko kana kwance, ko kana da alwala ko ba alwala, astaghfirullah, astaghfirullah. Ka yawanta salatin annabi. Kowane salati ɗaya kai, Allah zai maka salati 10. Kowane salati 10 kai wa annabi, Allah zai maka salati 100. Kowane salati 100 kai wa annabi, Allah zai maka salati 1000. In kai salati 1000 wa annabi, Allah ya alƙawari zai shigar da kai aljanna tare da annabi. Kar a bar wannan rayuwa ta tafi a banza. A faɗi la ilaha illallah, kalma ɗaya take fidda mutum daga kafirai ta mai da shi cikin musulmi. Kalma ɗaya take fidda mutum daga wuta ta kai shi aljanna. Kuma Allah ya ce mu yi ta da yawa, wazkurullah kasiran la'allakum tuflihun. To Allah, mutane su yi wa kansu qiyamul laili, su yawanta istighfari, su yawaita salatin annabi, su yawaita la ilaha illallah. In ka gamu da wani mutum ya yi maka wa'azi ya ce kamar ɗariƙar Tijjaniya ba ta da kyau, to wanda ya faɗa ɗin ka dube shi, shine ba shi da kyau. Amma istighfari, Allah ne ya ce a yi istighfari, Allah ya ce a yi salatin annabi, Allah ya ce a yi la ilaha illallah. To wani daga baya zuwa ce maka ba su da kyau, kaga ya saba wa Allah ne. Kar ka ji maganarsa, ka ji maganar Allah. Ya ta istighfari, ya ta salatin annabi, ya ta la ilaha illallah kafin kwana ya kare. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum
ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
Ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Me ya same ku ne ba ku a ƙaunan haɗa kai da natsuwa a cikin bautan Allah, sai ku tursa da kanku a cikin bautan dodanni har guda biyar? Ai ko abu uku ne suka shaƙe maka wuya. Ga mai kira zuwa ga Allah ya jefa maka igiya yana so ya ja ka, ga duniya ta jefa maka wuya tana so ta ja ka, ga shaidan ya jefa maka igiya a wuya yana so ya ja ka, ga son zuciya ya jefa maka igiya a wuya yana so ya ja ka. To ai da abin da ya fi kamata ka cire guda ukun ka bar ɗaya, ka cire igiyar duniya, ka cire igiyar son zuciya, ka cire igiyar duniya a wuyan ka bar igiyar Allah kawai a yi ka janka. In ba ka shaƙe ka za a yi, in dai ka bar wannan ya ja, wannan ya ja, sai a shaƙe ka ka mutu a banza. Saboda haka ka sallama wa Allah. Kullu tabbatu innahu kana ghaffara.
ما لكم لا ترجون لله.
Ma lakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum adwara. Allah ɗin nan da ake kiran su zuwa gare shi shine bai halicce ku adwaran, zamani daban-daban. Wani zamani kana ruwan mani, wani zamani kana gudan jini, wani zamani kana nama, wani zamani kana kashi, wani zamani an kawo nama a lulluɓa kashin ana shiryo fitowar ka duniya. Daga fito kuma ga nan zamanin rarrafe, zamanin tashi, zamanin tafiya. Duk Allah ne ya yi maka wannan. Wani kala kuma atwara.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa. Ku yalwata ganin ku mana, ku duba. Alam tarau, ku gani ba, kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa. Yaya Allah ya halicci sammai ɗin nan guda bakwai, kowace na cikin wata, wata na gaba da wata, wata na gaba da wata, har guda bakwai.
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. Allah sai ya sanya farin wata fihinna a cikin sammai guda bakwai din nuran. Allah ya sanya farin wata ya zama haske gare ku in dare ya yi a cikin wannan sammai din. Alam tara kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja. Allah ya sanya muku rana ko ta zama babban fitila a gare ku.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Wallahu anbatakum min al-ardi nabata. Wallahu, shi Allah Ubangiji, Shine ambata kuma ya tsiro da ku min daga ƙasa nabatan, kuna tsiri daga ƙasa, domin ƙasar aka jiƙa, aka kwaba, aka halicci Adam. A shekenan daga ƙasa aka tsirar da ku kuka fito a cikin ƙasa. Allah an bata kuma da nabatan, ya tsiro da ku daga cikin ƙasa kenan kuka tsiro kuna abin tsiri.
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Kuma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Idan kun gama rayuwarku a duniya, sai ya sake mai da ku a tona rami a cikin ƙasar, a sa kashi a kunne. Min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Da ita aka halicce ku, an kuma maishe ku cikin ta, a cikin ta ne kuma ta za a fito da ku kuna mutane kamar yadda kuke lokacin zaman duniya. Kuma yukhrijukum ikhraja. Allah yi bayan kun mutu an sa ku a ƙasar, in lokacin fitowa ya kuma sai a fitar da ku ikhrajan, fitarwa.
والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Wallahu ja'ala lakum al-arda bisata litasluku minha subulan fijaja. Wallahu, shi Allah shine ja'ala lakum al-arda bisadan, ya mai da wannan ƙasa a shimfiɗe gare ku, ba mai tauri kamar dutse ba, balle ku kasa yin rami na tonon rijiya ko tonon shadda ko tonon wani abu. Ta zama wani wuri mai sauƙi, wani wuri da tauri, wani wuri duwar wasu, wani wuri ƙasa, yadda za ta dace da bukatunku. Wallahi ya launa misalin tazluku min subulan fijaja. Allah ya yi ta litazluku, don ku samu shiga min ha daga cikin ƙasar, subulan, ku samu hanyoyi, fijajan, masu yalwa, ga hanyar gari kaza, ga hanyar gari kaza, ga hanyar gari kaza, ga hanyar gari kaza. Kowa ya ɗauki hanya zuwa garin da yake so ya je.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارة. Nuhu dai yana kaiwa ƙara wajen Ubangijinsa, ya ce, ya Ubangijina, inna su mutanen nan dai a sauni sun yi magana ta. Idan mutum ya tsufa sai ya jawo hannun yaronsa ya kawo wajen Nuhu, ya ce masa, kaga tsohon nan, haka ubanmu ya yi har ya tsufa ya bashi, ni ma gashi na tsufa, ko da na mutu kar ka ji maganarsa. Suna ta wasiya wa junansu, kar a ji maganar annabi Nuhu, kar a ji maganar annabi Nuhu. Inna wasauni wato sun bi ra'ayin man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Suna jin maganar mutane, mutumin da dukiyarsa da 'ya'yansa ba su ƙara masa komai ba sai asara. Wato sun ƙi bin magana ta sai maganar mutane wanda dukiyarsu da 'ya'yansu ba su kare su da komai sai dai su ƙara musu asara.
ومكروا مكرا.
Wa makaru makaran kubbar, sun yi makirci, manya-manyan makirci a kaina, su yi masa duka, su kai su jefar da shi, Allah ya tashe shi, su sake yin haka, ba abin da ba shekara 50,000 yana fama da su.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن
Gudun wada su.
ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد ضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. Kullum sai mitin a tsakaninsu, mitin a tsakanin suna gaya wa yaransu, kar ku yadda ku yi maganar wannan tsoho, kar ku yadda ku bar dodanninku da kuka gada ɗin nan. Wala tazaru La tazuruna alihatakum, kar ku bar dodannin ku, ku yi maganan wannan tsoho. Wala tazuruna wuddan, kar ku bar wuddu. Wala suwa'an, kar ku bar suwa'u. Wala yahuza, kar ku bar yahuzu. Wa ya'uqa, kar ku bar ya'uqu. Wa nasran, kar ku bar nasru. Wato asalin dodanni kenan, wato mutanen kirki ake ɗaukan hotonsu, sai a ƙera mutanen kamar a ƙarfe ko a sassaka a katako a kamar su. To shi kenan ana ajiye da su, ana neman tabarrukinsu. ‘Ya'ya sun zo sai su mai da su abin ibada, shi kenan sun zama dodanni kenan, ana bauta musu. Ko da mai wa'azin Allah ya zo ba za a ji nasa ba, sai dodannin nan na banza suke bi. Sunan dodannin kenan. Saboda haka ne masu kafirta musulmi su ce musu mushrikai, a lahira za a sa su su ba da amsa. Waɗannan mushrikai mai sunan dodonsu? In ka ce wa musulmi mushriki, to za a sa ka dole ka faɗi sunan dodon da yake bautawa, kuma ka faɗi lokacin da yake bauta masa, kuma ka faɗi abin da yake faɗa lokacin bauta masa ɗin. To in musulmi ne shi ba da wani abu bautawa banda Allah, Allah ne za ka ce masa dodo? Lokacin sallah lokacin ibadarsa ne, sallah ne kake ce mata bautan gunki. To irin waɗannan tambayoyi duka suna jiran mai kafirta musulmi. Saboda haka kiyaye baki wajen kafirta musulmi ko bid'antar da shi. Wala ya huza huka wa nasra wa qad adallu kasira, hakika sun bar da mutane da yawa. Wala tazidi zalimina, wayannan azzalumai in ji annabi Nuhu, Allah kar ka ƙara musu komai illa dalala, sai dai bata, tunda sun ki su shirya, to ka ƙara musu bata.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Ma khari'atihim ughriqu fa udkhilu nara wa lam yajidu lahum min dunillahi ansara. Mimma khari'atihim, saboda kuskuren da suka fada, da suka zaɓi dodanni suka bar maganar annabi Nuhu, saboda wannan kuskuren da suka samu sun bi dodanni sun bar annabi Nuhu, shine ughriqu da farko aka dulmuyar da su cikin ruwa. Da suka dulmuya cikin ruwa ba su kullo ba sai cikin wuta. Sun dulmuya cikin ruwa amma za su kullo cikin wuta. Ughriqu fa udkhilu nara wa lam yajidu lahum min dunillahi ansara. Ba za su samu waɗansu masu taimaka musu ba a cikin halakar da su da aka yi a ruwa da kuma ƙona su da za a yi a cikin.